Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 34. Cikin kaushin murya ya ce, "Kada ki ƙara wannan tunanin, komai ya tsanani maganin sa na wajen Ubangiji. Duk sanda wani abu ya so ya kusan miki da tunani, ki ambaci Allah. Shi zai kawo miki ɗauki a daidai wannan lokacin, kin ji ko?" Sai na samu kaina da gyaɗa masa kai ina zubar hawaye. Cikin murya kuka na ce, "Kai haƙuri." Cikin tausayi na da ya cika ƙirjinsa ya saki hannaye na. Sai ji ne saman fuskata yana share min hawaye. Cikin sanyin murya ya ce, "Ki daina kuka, ba abin da zai faru sai alkhairi, kin ji ko?" Sai na samu kaina da gyaɗa masa kai, amma hawaye na sun ki daina fitowa ta kwarmin idanuwana. Kawai ba tare da zato ko tsammani ba, sai na ƙara tsinta kaina saman ƙirjin Asadiq a karo na biyu. Lokaci ɗaya hannayensa a bayana yana bubbugawa kaɗan-kaɗan, alamar lallashi da ban baki. Ni kuma na samu waje sai na ƙara baje kaina a saman ƙirjinsa. Ina shaƙar ƙamshin turarensa da ya fara sa ni nutsuwa. Ban sani ba har bacci bacci na neman kwasata, amma yawan ciki na bata banni ba. Sai ji ne ciki na na kuka ƙuru. Kunya ta kama ni, sai na fara ƙoƙarin ɗago kaina, sai ya sake ni jin na daina kuka. Yana kallo na ya ce, "Cikin kike wannan kukan?" Cikin kunya na ɗaga masa kai, da sauri ya ce, "Kina da ulsa sannan kina zama da yunwa ko?" Sai na kasa bashi amsa saboda kunya. In la fara ƙoƙarin miƙewa da ni. Amma sai jiri ya kwashe ni da ya sa na kusa faɗuwa. Sai da ya miƙe ya tare ni yana faɗin, "Kin gani ko?" Zaune da ni akan ɗaya daga cikin kujerun falon yana faɗin, "Bari na sama miki ruwan zafi ya warware miki ciki." Cikin sanyi murya na ce, "Na dafa abinci yana nan cikin tukunyar da ke kan gas." Bai ƙara cewa kuma bai shiga kicin ɗin da kansa. Ni kuma ganin haka ya saka na miƙe da kyar. Duk da ina ganin jiri, na kwashe jakarsa da akwatinsa da ke nan tsakiyar ɗakin na kai masa cikin ɗakina. Ina fitowa muka haɗu da shi ya fito, yana gani na ya ce, "Ba na ce kar ki tashi ba?" Da sauri na ce, "Kayanka na shigan maka da su ciki." Sai kalli inda ya watsar da kayan ya ga ba su, sai kuma ya dawo da kallonsa kaina. Na cire hijabin jikina. Ƙare min kallo yana ganin ramar da ne. Ni kuma ganin kallon da yake min ya saka na ji kunya. Na koma na zauna da sauri ina rarraba idanuwana kamar wacce ta yi ƙarya. A saman kaina na ji maganarsa, "Gas bai ƙare ba ne har yanzu?" Ɗaguwa ne ina kallonsa kafin na ce, "Ya ƙare ranar da Habiba ta zo na bata cikin kuɗin da ka ban min, ta je ta saka min." Kamar zai yi magana sai kuma ya fasa ya koma kicin ɗin. Dama 10,000 ya ban min, kayan miya kawai nake siya da shi, sai gas ɗin da ya shigo min. Sauran kuɗin na nan cikin wardrobe ɗina. Gas ɗin ya kunna ya saka ruwan zafi, sai da ya jira ya tafasa sannan ya juye, ya zuba min a wani ƙaramin kofi. Ruwan bambita ya haɗa min na fara sha saboda ya warware min ciki, tunda ina da ulcer bana shan Lipton. Sai bayan na sha ne na ji na fara dawowa daidai. Sannan ya zubo min shinkafa da waken da na dafa na ci. Shi kuma ya ce sai ya yi wanka. Da ya shiga ciki ya ga ba ruwa a roban makewayi. Sai ya fito na tambaya na, "Ban samu almajirin da zai fara zuba min ruwan ba ne?" Na ce masa ban samu ba, ni nake zubawa da kaina. Kai tsaye ce, "Shi suka duk kika rame. Sannan mu je gida amma ki sa ta ce bana kula da ke ko?" Murmushi kawai ne ban yi magana ba. Amma a raina sai da na ce, ita kanta amman ta san tun can dama ni ramammiya ce. Asali da kansa ya zage ya fita can wajen famfan da botikai. Yana ɗibo min ruwan. Da na gama cin abincin na ce ya kawo bokiti ɗaya na taya sa, sai ya hana ni. Ya ce na je na kwanta na huta. A lokacin a wajen famfon ne, kuma ina da tabbacin daga Ummi har Fadila suna leƙen mu ta wundunansu. Ya ɗauko botikai biyu a hannunsa da ruwa. Na matsa masa ya bani guda ɗaya. Kai tsaye kalle ni kafin ya ce, "Ba na ce ki je ki kwanta ki huta ba ne?" Zan yi magana ya dakatar da ni da cewa, "Ba na son gaddama, ki je ki kwanta." Jin abin da ya faɗa ya saka na juya, shi kuma ya bayana zuwa cikin ɗaki. A falo na kwanta, ya ce na tashi na shiga ciki. Bayan da yadda zan yi, tashi ne na koma ciki na kwanta. Daman ya gama cika na toilet ɗin, sai na kicin ne yake cikawa. Kamar ko ya sani baccin nake ji, ina kwanciya sai bacci, ban farka ba sai 4 saura. Na ga abin mamaki, a Sadiq bayan ruwa sai da ya share min ɗaki tas ya goge, ya kuma kunna turaren wuta. Daman jiya da yau ɗakin bai ga shara ba. Na iske sahi yayi wanka ya sauya kaya zuwa jallabiya. Yana falo a saman kujera yayi bacci. Kunyar duniya ta kama da na ga hakicin ya gyara mu. Sai dai bai yi min wanke-wanke ba. Na ga dai shi ma ya ci abinci. Tun daga plate ɗin sanan alamin ya ci ba da jimawa ba. Kunya ta saka na koma ciki nima. Na zuba ruwa a bokiti ne wanka tun da garin akwai rana. Sai bayan na fito wanka ne ina ɗaure da zanin wanka. Da ɗaure gaba na shigo ɗakin.
Da sauri na ƙasa da kaina ina rarraba hijabin da zan sanya. Ban san ko ya kalle ni ba, muryarsa na ji yana faɗin, "Zan yi alwala." Ni dai har sai da ya ɗauro alwala ya fito. Sannan na iya sauke numfashin da na riƙe. Da sauri na shafa mai saka wata doguwar riga ta atamfa. Dama na yi alwala, sai ni ma na tada sallah. Na idar kenan na ji shigowarsa, kamar ya shiga kicin. Sai na tashi na leƙa. Sai na ga fiye wata ne ya siyo. Sai ruwan gora da baƙin lemo katan ɗaya. Sai Fanta yana ɗauka zuwa kicin. Ni kuma sai na fito bai sani ba. Ya ɗauki katan ɗin baƙin lemon zuwa kicin, ni kuma sai na ɗauki na fantan na bi bayansa. Ya fito kenan muka kusa cin karo. Da sauri muka kalli juna, kafin yayi magana na riga sa da cewa, "Sanda zuwa." Bai amsa ba, abin hannuna ya karɓa lokaci ɗaya yana faɗin, "Yarinyar nan na lura ba kya jin magana ko?" Sumsum na wuce zuwa falo, na samu kujera na zauna. Shi ma ya kai, sannan ya fito da baƙin lemon, ya zo ya ajiye, ni ma ya ɗauko min Fanta ya bani na karɓa. Cikin ɗakin ya koma, sai gashi ya fito da ƙaramar na'urarsa, ya koma ya zauna ya kunna ta. Yana aikinsa lokaci bayan lokaci yana shan lemonsa. Sannan sai ya kalle ni ya kawar da kai. Har dai ya ga ban sha lemon ba, ya min magana. Sai na ɗauka amma na kasa buɗewa, duk yana kallo na. Ban san ya taso ba, sai ganinsa ne a gabana kawai. Ya miƙa dogon hannunsa ya karɓa. Ya buɗe min, sannan ya maida min yana faɗin, "In na ce baki ƙarfi sai kiga kamar ban faɗi gaskiya ba." Baki na buɗe kafin na ce la. Bai bani na ƙarasa ba ya saka hannu ya riƙe hannuna. Ya tura lemon a bakina sai da na kurɓa sannan ya saki hannuna. Ya koma ya zauna. Da wani kallo na bisa, shi kuma bai ƙara kallo na bai ci gaba da abin da yake yi. Muna nan zaune yana aikinsa, ni kuma ina faman kallonsa. Fanta kaɗan na sha saboda gas, kada ya riƙa taso min bayan na kwanta. Shi kuma ta sai shanye kwaf ɗinsa. Sannan ina gani aka kira wayarsa kamar ba zai ɗauka ba. Sai kuma ya tashi yana kallo na ta gefen ido. Ni kuma sai ne kamar ban gansa ba. Fita yau da ina ga wayarsa, sannan ya dawo ya ci gaba da abin da yake yi. Ganin yamma na yi ne ya saka na tambaye sa me za mu dafa. Yayi shiru sai kuma can ya ce kada na dafa komai tukunna. Ba mu muka tashi daga falon nan ba sai da aka kira magariba. Ni ce ma da na gaji da zaman na ɗan kishin gida. Sai da ya jiyo ya gani ne ya ce min na tashi na zauna an kusa kiran magariba. Shi ya fita yi masallaci ne kuma sai ne nawa a gida. Bai dawo gidan ba sai bayan isha'i da ya dawo wanka ya sake yi ya sauya kaya zuwa wani sakakken yadi. Ni kuma ya ce ne wanka za mu fita ne. Ban Musa ba ni shiga ne wanka na sauya kaya zuwa wanda na ɗinka na auren mu. Na saka farin hijabi na. Shi ya kulle ɗakin muka fita. Bai gaya min ina za mu ba, sai da muka kawo adaidaita muka isa sai na ga an rubuta Usmaniya Restaurant. Karo na farko da na taɓa zuwa restaurant a rayuwata kenan. Dare ne amma kamar rana mutane sai harkokinsu suke yi, ga masu zuwa cin abinci nan birjik, wasu irin wasu kuma su kaɗai. Zaɓin abin da zan ci ya bani sai na rasa me zan ci, sai na ce a bani white rice da miya. Shi kuma sai ya ci chips da Maltina kawai. Ya ce ni ba zan ci chips ɗin ba, sai na girgiza masa kai. Bai ƙara magana ba sai magana aka kawo min farfesun kaza. Sai da aka kawo na ji kunya, tunda muna cikin wani babban falo ne ga mutane su ma duk a zaune. Sai dai kowa yana harka gabansa ne. Shi ya saka na ce masa ba zan ci ba. Harara ya sakar min kafin ya ce, duka zaki cinye tunda ba asarar kuɗi na zan yi ba. Ba wasa a magana sai ya saka na fara ci kaɗan kaɗan. Lemon Hollandia ya ce a kawo min, tunda ya ga ban cika shan masu gas ɗin nan ba. Ƙarshen ta dai sai da kowa ya watse ya ban ina da cin abinci sannu sannu. Gashi ciki na ya cika, na kasa cinye farfesun kaza. Shi kuma tuni ya gama, yana gefe yayi fuska abinsa. Ganin haka ya saka ni kira sunansa, Asadiq. Juyawa yana kallo na bai amsa ba, ganin haka ya saka na ce, na goshi wallahi. Zai magana da sauri na ƙara cewa, wallahi kalli ciki na. Gani kamar ina ƙoƙarin buɗe masa cikin, ya saka da sauri ya miƙe ya ce to mu tafi. Muna tare da shi ya ciro wallet ɗinsa, ya ba su wani kati kamar dai ATM ne suka cire kuɗinsu. Mun fito daga wajen kenan yana tafiya ina gefensa sai ba mun kalle kalle nake yi, ina ƙara kallon wajen. Can garin kallo na ci tuntuɓe na kusa faɗuwa, sai da ya tare ni. Cikin tsirin da ita ya ce, me yake kallo haka? Cikin sauri na ce, Asadiq ina ne nan? Sai da ya sake ni sannan ya riƙe min hannu muna tafiya zuwa bakin titi. Ya ce, kina jin ana cewa Kango? Sai na gyaɗa masa kai, shi kuma ya ci gaba da faɗin, nan ne Kango. Ƙarafin wajen ne da kallo ina faɗin, wajen na da kyau. Bai yi magana ba sai ma ƙoƙarin tsaida mana da abin hawa da yake yi. Mun koma gida tara da wani abu na dare, gashi na ƙoshi da yawa, shi ya saka muna komawa ne shirin kwanciya. Shi kuma sai da ya ƙara yin wanka. Ni har mamakin sa nake yi, baya gajiya da wanka ne? A falo ya kwana kamar yadda muka saba, da safe kuma shi ya fita ya siyo kwai na soya mana.
Sanin baya son karni ya saka na saka mu kwan kayan kamshi irin su citta da tafarnuwa. Muka sha titin da ya siyo mana bread mai taushi. Da rana kuma ya ce ne masa dan wake da salak mai kwai. Shi ne mana muka ci muka koshi. Tunda na manta da su Ummi, ban ƙara bi ta kansu ba. Tunda bana fita ko da yaushe muna cikin ɗaki tare da shi. Shi ma in ya fita sai dai in za shi masallaci ko zai fita siyan wani abu. Da daddare kuma tsire ya je ya siyo mana da yogurt, muka sha muka kwanta. Da safe kuma ya je kasuwa ya narko min cefa ne. Wannan karan bai siyo kifi ba, sai nama. Sai kuma ya siyo naman kan rago. Ya ce na dafa masa yana so. Cikin lokaci kankani na zage na dafa masa mai romo da ya ji kayan kamshi, kuma ya ci da yawa, tunda ko taliyar da na dafa da rana bai samu ya ci ba. Da daddare ma shi na dumama masa ya ci da biredi. Ni da mun naman ganda bai dame ni ba. Ban ci wani abu da yawa ba. Shi ya saka ya kalle ni ya ce, yarinya baki san daɗi ba. Murmushi kawai ne ban yi magana ba. Zamana da Asiri zama ne na mutunta juna, yanda yake tafiyar da ni kamar ƙanwarsa, ni ma sai na ɗauke shi da daraja sosai. Ko da yaushe muna tare da juna. Ba mu cika fira ba sai ta kama, amma yana taya ni shara ko zuba ruwa, banda girki ko wanke-wanke, domin ya ce bai iya ba, amma yana wanke bayi. Sannan in zai yi wanki ya haɗa da nawa ya wanke. Dauraya kawai nake yi masa na fita waje na shanya. Ranar ko na fita shanya muka haɗu da Ummi, ta kalle ni nima na kalle ta. Kamar ba zan yi mata magana ba, sai kuma na duba wani abu da ya saka na juya na yi mata sallama. Ta amsa a yamutse. Daga nan na koma na cigaba da shanya kayan mu ni da shi. Ta tsaya kam tana kallo na. Kuma na san bayan Fadila ta dawo sai da ta gaya mata. Suna ganin mijina amma kuma ba fuskar da za su san wani abu akan shi. Kuma Asiriki ya gaya min tare suke sallah da mazajen su Ummi a masallacin unguwan nan. Amma iyakarsa da su gaisuwa shikenan. Tun bayan auren mu sai wannan zuwan nasa suka taɓa waya da Amma tun bayan tafiyarta. Sun gaisa sosai, ya ce mata za mu zo mu gaishe ta. Ta ce mu yi zaman mu. Adda ce da aka bata suka gaisa, ta yi masa magana ko ya sanar da danginsa game da Hasiya? Sai ya ce mata eh sun sani. Sai Adda ta ce, to tunda sun sani ya kamata ka ɗauke ta ka kai ta daga ahalinka su ma su ganta. Sai ya amsa mata da insha Allah. Tun ina sakaran zai ce min zai tafi, har na sakankance. Wata rana in ba ma jin dafa abinci, sai ya ce na shirya mu je mu ci abinci a waje. Dalilin Asirik na san wasu daga cikin gidajen abincin garin Zaria da a baya ban san su ba. Kuma in zaman shirin yi mana yawa, sai ya ce na zo mu yi kallo. Sai ya kunna mana kallo a cikin ƙaramin na'urar kwamfuta ɗinsa, ashe akwai kallo a ciki. Ba na Hausa ba ne fina-finan, sai dai akwai fassarar Turanci. Shi ne ke min bayanin abin da suke faɗi in muna kallo. Duk da rabi da kwata bana gane komai. Amma kuma ina jin daɗin haka, dalilin haka mun samu sakewa da sabo da juna sosai. Ranar kawai ce na shirya mu je gidan Adda Fati mu gaishe ta. Nan da na fara murna. Bayan la'asar muka tafi, muna hanya ya kalle ni na faɗin. Haka zaki je baki riƙe musu komai ba? Sai na ce to me zan siya musu? Kallo na yi ba tare da yayi magana ba. Sai da ya ga mun zo wani shago ya ce, mu tsaya. Ya fita da kansa. Sai gashi ya dawo da leda cike da biskit da chocolate da sweets. Wani abu na bani mamaki game da Asali. Bayan kashe wayarsa da kuma rashin yin waya a gabana, sai kuma yadda yake kashe kuɗi. Alhalin na san bashi da sana'a mai ƙarfi. Asali ma yana ƙarƙashin wani ne. Kuma ainihin kashe kuɗinsa bai kama da wanda yake ƙarƙashin wani ba. Duk da ya ce gwamnati na biyan su, amma kuɗin da yake kashewa ya fi ƙarfin kuɗin da yake da shi. Na kasa yi masa magana ganin kamar ba hurumi na ba ne. Adda Fati da mijinta kamar su goya mu. Adda Fati bakinta ya ƙi rufuwa. Ita da Habiba ta dawo daga Islamiyya. Tare suka fita masallaci da baban Hanif, suka dawo suna falo suna hira. Ni kuma muna cikin muna hira da Adda Fati. Tana faman tambaya ta yaya yanayin zaman mu. Nace mata lafiya lau. Ko matsalar su Ummi ban faɗa mata ba. Kallo na tai kafin ta ce, ya magana zuwa da ke can garin nasu? Sai na kasa ce mata ban masa magana ba, sai kawai na ce mata, ya ce za mu je in ya samu lokaci. Adda Fati ce, gaskiya ki takura masa. Ya kamata ku je ki ga ƴan uwansa su ma su ganki. Sai na jinjina mata kai alamun to. Ina jin da tana ta min bayanin fa'idar hakan. Ciki har da tunanin kada mu zo mu fara tara zuri'a. Sannan ta tambaye ni ko a waya bai taɓa haɗa ni mun yi magana da kakar tasa ba. Na ce mata a'a bai taɓa bani ba. A raina na ce shi wannan wayar tasa ma ai ban taɓa ganin ta ba. Ko da yaushe tana jikinsa. A can falo ma haka baban Hanifa ta Sadiq da tambayoyi, shi kuma yana bashi amsa a taƙaice. Tambayar da ta ba su mamaki shine da baban Hanifa ya ce, wani aiki kuke yi ne da mai gidan naka? Sadiq ya kalle sa kafin ya ce, gwari muke yi, harkar gwari ne. Baban Hanifa ya kalle sa yana mamakin kalamansa. Shi dai a jikin Sadiq bai kama da mai aikin gwara aikin wahala ba. Sadiq da ya fahimci haka sai ya ce, muna zuwa gari gari har kudu ma muna zuwa. Sai Sai baban Hanif ya ce, "Allah ya taimaka. Shi mai gidan naka a nan garin yake?" Sadiq ya saurin cewa, "A'a, can Kano yake." Tun kafin baban Hanif ya watso masa wata tambayar, ya miƙe yana faɗin, "Na zo mu tafi. Kada mu dare a hanya mu kasa samun abin hawa." Sai baban Hanif ya tashi ya je kira na. Muna tsaka da gida da Adda Fati ya leƙo ya ce, "Mijina ya ce na fito mu tafi." Hijabi na kawai na saka na fito. Adda na ta godiya tsarabar yara. Hawa da suka koma ita da Habiba da baban Hanif. Da kafa muka taka har bakin titi, sannan muka samu adaidaita zuwa gida. A hanya ya tsaya ya siya mana gasasshiyar kaza da madarar Hollandiya. Muka koma gida muka ci, sannan muka kwanta. Sai na lura kamar Asadiq yana cikin damuwa yau. Ko kallon bai kunna mana ba, ya kwanta ya rufe ido. Ganin haka ni ma sai na shiga ciki na kwanta. Sadiq ya daɗe bai yi bacci ba, yana tunanin wani abu. Tunda ƴan uwan Hasiya suka fara damuna da sanin danginsa, ya san akwai matsala. Shi gaba ɗaya ma ƴan uwan nasa fushi yake yi da su tun abin da ya faru kafin tahowarsa. Sun kikkira sa duka ya ki ɗaga wayarsu. Umma ce kawai yake ɗaukan wayanta, sai Abba. Sannan Sultana ma na kiran shi. Ba abin da yake bashi mamaki sai ganin sakonninta masu kama da na soyayya da kulawa da take tura masa. Shi kuma bai taɓa kiranta ko su ɗaya ba. Ya san shi ne ƙarami a cikinsu, amma ya san yadda mata suke jara gamar ɓata gida in dai suka yi yawa a waje. Ba zai bari su shiga rayuwarsu takura masa ba, kowace ta je ta ji da gidanta da mijinta da 'ya'yanta. Sannan ya fara lura da in bai jajirce ba, ko auren Sultana yayi, su za su riƙa tafiyar masa da matarsa. Shi ya saka ya tuna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Bixi ce ta turo masa saƙon ya yi haƙuri, ya kira ta za su yi magana. Shi kuma baya so Hasiya ta fahimci wani abu, shi ya saka so tari yake barin wayarsa a kashe. Sun yi magana da Dahir sau biyu, kuma bai taɓa sanin baya gusa yana Zaria ba. Sun yi magana za su dawo Zaria lokaci ɗaya. Ya kwana da tunanin yadda zai tambayi Hasiya abin da take so ta fara sana'a in ta samu jari. So yake kuma ya ƙare kafin ƴan uwanta su gano abin da yake ɓoyewa. Sannan tausayinta yake ji, shi ya saka har lokacin ya kasa aiwatar da tsarinsa. Washe gari kuma Ramatu ta kira ni, tana gaya min Nur ba lafiya. Sai na gaya masa, sai ce an jima mu je mu gaishe ta. Kuma zuwan Anti Fati da yamma muka je gidan Ramatu. Cikin sa'a muka samu Nura ya dawo. Suka haɗe da Sadiq suna ta hira. Ni kuma muka kule ni da Ramatu. Ita kaɗai na faɗa min yadda muka ƙare da su Ummi. Ramatu ta yi murmushi kafin ta ce, "Kin manta na taɓa faɗa miki gangariyar mijinki na nan zuwa gare ki, Hasiya? To shine Sadiq, ina da tabbacin shine wanda zai zama bango gare ki har abada, Hasiya. Kuma shi zai zama kariya, kuma wanda zai taya ki wajen karɓar duka ƙaddarorinki." Sai na kasa Musa Ramatu, saboda na san gaskiya ta faɗa. A Sadiq mutum ne mai hangen nesa da sanin zahirin rayuwa. Nan ma sai dare muka koma gida. Sai da muka ci abinci shinkafa da wake da miya da salad. Tare da muka ci abinci da su. Muna cikin cin abincin ne Ramatu ta kalle ni tana faɗin, "Ƙawata, ba ni shawarar wani sana'a zan fara Abban Nur ya bani jari." Tun kafin na kalle ta Sadiq ya kalle ni domin ya ji me zan ce. Sai kuma ya ji na ce, "To wani sana'a zaki fara?" Kai da ita ce, shi ne nake neman shawarar ki. Shiru ne kamar mai nazari kafin na ce, "Kina da fridge ko?" Sai ta ɗaga min kai, sai na ci gaba da faɗin, "To ki fara sai da ruwan sanyi mana ki gani. Ko kuma ki haɗa da soya milk in ya musu shi kenan." Ramatu ta yi jim kafin ta ce, "Eh to zan gwada na gani. Ka ji shawara Hasiya Abban Nur." Nura na gefe ya ce, "Sai ki gwada ki gani, Allah ya sa albarka." Sadiq na gefe ya kalli Ramatu kafin ya ce, "To ita ki tambaye ta in ta samu jari wani sana'an za ta fara." Ramatu ta kalle ni, ni ma na kalle ta. Sai na nuna kaina ina faɗin, "Wai ni?" Tana dariya ta ce, "Hasiya maman Kano ba?" Cikin ɗaga ido na ce, "Tab, ai in na samu wasu kuɗaɗe yanzu da bai zani, na saro zannuwa da kaya, dogayen riguna da su takalma. Ina so na zama ƴar kasuwa sosai." Ramatu ta yi dariya kafin ta ce, "Lalle, wa ya ga Hajiyar Dubai?" Nura ya kalli Sadiq kafin ya ce, "To kaji sai ka shirya ka kusa zama mijin Hajiya." Murmushi kawai yayi bai yi magana ba. Daga nan sai aka rufe magana sana'ar. Muna gidan har wajen 10 saura. Sannan suka raka mu muka tafi. Har na ma manta mun yi wannan maganar. Zuwa shigiri da rana ya kira ni yana zaune a falo. Bayan na zauna a gaban sa ya tattara nutsuwarsa ya fara faɗin, "Da gaske kina son ki fara kasuwanci, Hasiya?" Kai sai nace, "Sosai, ina son na zama babbar ƴar kasuwa wata rana." Cikin jinjina kai ya ce, "Ba ki shawarar ki ci gaba da karatun ki ne?" Sai na shiru ban yi magana ba. Sai da ya ƙara maimaita tambayarsa sannan na ce, "In na samu dama hakan ba zan iya komawa makarantar ba." Daga nan bai ƙara min magana ba. Ni kuma sai na ɗauka kawai ya tambaye ni ne saboda hirar da muka yi a gidan Ramatu. Shi kuma ga Allah alƙawarin da yake son cikawa. In ya ce zai mai da ni makaranta, lokaci ya ƙure. Sannan maganar kasuwancin da na ce zan fara, sai ya kamar ya fi sauƙi. Gwara dai ya fara bani sharin da zan fara kafa kaina Kafin ya rabu da ni. A daren ya kunna mana wani Turkish film. Muna kallo muna zaune a saman kujera na zaman mutum biyu. Na'urar na saman cinyarsa, ni kuma ina ta gefensa muna kallon tare. Gajiya ne da tura kaina, duk yana ya sage. Ganin haka ya saka da kansa ya ja kaina ya dora a saman kafaɗarsa. Muka bi juna da kallo. Shi ya fara ɗauke idanuwansa kafin ya ce, "Za ki fi jin daɗin kallon a haka." Sai ban yi magana ba, na gyara kaina saman kafaɗarsa. Ana cikin kallo kawai ni ban sanya a kai ba, sai gani ne jaruman fim ɗin namiji da macen suna kissing ɗin juna. Gaba ɗaya sai falon ya shiru, daman ba wuta, kuma mun kashe fitila sosai. Hasken kallon ne ke haska fuskokinmu. Wura musu ido ne ina kallon su. Shi ma kuma ta ɓangaren sa kamar an dasa idanuwa na. Shi ma kuma ya kasa tariye wajen. Shi ne kuma a baya inda ya ga za a irin wannan abin sai ya saurin tariyewa zuwa gaba. Amma yau kuma kamar an dasa hannunsa ya kasa gaba ballantana baya. Amma a cikin jikinsa yana jin saukan numfashi na wanda ya haɗe da ɗumin jikina. Ya fara sauya yanayin gaba ɗaya. A tare muka ɗago muna kallon juna. Shi idanuwansa da wani ruwa-ruwa a ciki. Ni kuma idanuwa na tarai-tarai, sai dai sun fara ƙanƙancewa. Ba zan iya sanin ta ina abin ya faru ba. Ni dai na ji hannun Asadiq a cikin hannuna. Ya damƙe. Daga nan ban san yadda aka yi ba, sai ganin bakinsa ne ya tafta bakina. Daga nan kuma sai na tsinci kanmu da aikata abin da na cikin fim ɗin da muke kallo suke aikatawa, wato kissing, kuma kissing ɗin na baki cikin baki. Ban san yadda aka yi ba, ni dai na san na fita hayyaci na. Shi ma Asadiq ɗin jikinsa na rawa ya kama kaina ya riƙe gam, yana tsotsar bakina da harshensa, kamar Allah ya aiko sa. Ba daɗi nake ji ba, sai dai tsoro da barazanar yanayin, sannan da zafi da daɗin da harshe na zuwa bakina yake yi. Allah bai ƙwace ni ba sai da muka ji ƙarar faɗuwa abu, sannan ya iya sakin bakina. Ashe laptop ɗin ce ta sha ƙasa. Ni kuma ina ganin haka na ƙwace jikina na ruga da gudu cikin ɗaki, na rufe ƙofa. Kunyar duniya duk ta gama sauka a kaina. Kanka da na kwanta ina mai da numfashi, ina kuma shafa bakina inda ya ɗaura daɗi ɗau saboda azabar tsutsa. Sadiq kuwa can falon mamakin kansa yake yi. Me ya same shi da ya kai shi ga aikata abin da baya cikin tsarinsa? Laptop ɗin ya ɗauke ya kashe, ya ajiye ta a nan saman kujera. Shi kuma ya koma ya kwanta, yana ƙoƙarin yaƙi da abin da yake ji na san ƙara jin ɗumin bakin Hasiya a cikin bakinsa. Duk juyawar da zai sai ya ji kamar a lokacin da yake kissing ɗinta. Ya taɓa bakinsa ya fara ƙirga. Shi kaɗai kawai yana ta murmushi in ya tuna. Wannan ne kiss ɗinsa na farko a rayuwarsa, kuma ya zama wani abu na musamman. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 35. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku tula da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mu sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.